Ban gane ba. Menene yake faruwa? Ka san ta ne? To ka mun bayani mana. Ka mun bayani me yake faruwa? Ka mun bayani menene yake faruwa? Ka mun bayani menene yake faruwa? Baiwar Allah, me tsakaninki da shi, me kaki nan gidan?
Shi ya kamata ya faɗa miki ko ni wace ce, amma tunda ya kasa, ni bari in faɗa miki.
Na shiga uku.
Tima. Yeah.
Sorry, I keep you waiting.
No, no problem. Amma ya na ga kin fito duk a burkice haka kaman baki da lafiya. Are you okay?
Not really bad. Dama maganar synopsis da proposal ɗin nan ne. Na yi wa dad ɗinmu magana ya ce a kawo. Hope it's ready.
Yeah, it is. It's fine.
Ya na ganka kamar baka farin ciki da haka?
Not really. Ina da ɗan wasu matsaloli ne a can gida. So sun kira ni, so I really have to rush in je, amma na miki alƙawari ina gamawa zan dawo in Allah ya yarda.
Matsalar ta kuɗi ce?
Not really. Kawai family issue ne abin da ya shafe ni. In Allah ya yarda ina gamawa dai zan dawo, ba zan daɗe ba gaskiya.
But make sure kana gamawa ka dawo da wuri saboda wannan ita ce damar ka.
Insha Allah zan dawo da wuri. I will try my best, okay?
Idan ba sauri kake ba mu shiga cikin gida mana.
Shikenan, bismillah.
Ilimi wannan jari ne, karya wata ran akwai. Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a ma ɓata ba. Zarge. Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so, ai matin har kamanta. Ilimi wannan jari ne, karya wata ran a ta. Lallai so dangin dace, kan sa wasu har sai ƙwace, yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge, hannu bai iya kunce cewa.
Ina ga ranar da za a warware da baibayin wannan zargin.
Kai, amma fa abin da kamar wuya, saboda wannan zargin kullum sake sabon kulli yake.
Najatu.
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta.
Shanye shi tas, ko ɗigo ba na so ki bani. Don wallahi biki isa ki haifar min da kuka a cikin gidan nan ba. Kin ji na gaya.
Ilimi wannan jari ne, ƙarya wataran a ƙure ta. Lallai so dangin dace kan sa wasu har sai ƙwace, yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge, hannu bai iya
kunce. Na gani. Amai? A nan? Ki min aman shi? Bai gama amfani a jikinki ba? Wallahi biki isa ba. Kuma ki yi aman ki gani, ranki sai mummunan ɓaci wallahi a nan gidan. Ga aiki nan yana jiran ki. Ga wanke-wanke nan, ga shara nan, ke har wankin kaya na yau sai kin yi. Dama saboda haka dan in gasa ki na tara kayan, na yi musu dattin na ajiye su. Yawwa, ki fita ki zo ki wanke min su tas. Kin ji na gaya.
Ilimi wannan jari
Ni za ki rena hankali? Mara mutunci. Sugui sugui in an ganki ba za a ce za ki aikata ba. Ashe kina nan kina min zagon ƙasa, ban sani ba. Kina cin amana ta.
Imani ce, mai kai ne ke bambance.
Najatu.
Mugun kulli ne zarge.
To kin yi amai, kuma yanzu za ki kuma shan wani. Za ki kuma. Zan haɗa miki wani. Sai kin kuma sha. Ba dai maganin ba ne? Sai kin sha, sai kin fitar da wannan cikin ya.
A zarge, zarge mugun kulli ne zarge. Zarge mugun kulli, warwarar sa akwai wuya. Mai sanya nazarin ta ya za a kwance sarƙaƙiya. Kurman zarge ba sauƙi, sai an sanyo tsanaki. Za a gano bakin zaren kullin nan mai sarƙaƙiya. Yanayi mai sanya tsaki, ya sa wasu sai raki. Cikumar ɗaci ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya.
Mubarak, kada ka manta, na shaida maka cewa zan iya jurewa da rasa komai a rayuwata, amma ba zan jure da bijirewar soyayyarka ba a gare ni. Don haka na yanke shawara, zan je na sanar da mahaifiyar Faruk san abin da ake ciki tun kafin a zo gidanmu maganan aure na. Don haka zan gaya mata ba ɗanta Faruk nake so ba, kai nake so.
Kai, yarinyar nan fa nema take ta ɓallo min ruwa.
Zarge, zarge mugun kulli. Zarge, zarge, zarge mugun kulli ne zarge. Zarge, zarge, zarge mugun kulli ne shi zarge.
Nabil, kai kaɗai ne mai share min damuwata. Kai kaɗai ne kake share min hawayen da ke cikin idanuwana. Don haka ka tsaya ka saurare ni. Kada ka guje ni. Ka tsaya zan maka bayanin abin da yake faruwa.
Zarge mugun kulli, warwarar sa akwai wuya.
Nabil.
Mai sanya nazarin ta ya za a gane sarƙaƙiya.
Nabil. Wayyo Allah, Nabil.
Zarge ba sauƙi, sai an sanyo tsanaki. Za a gano bakin zaren kullin nan mai.
To, salamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tuburbuɗuwa nake, don haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye.
Ga Alhaji, na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Mota.ng shine maganin mai ruwan ido akan buƙatar motar hawa kowace iri, domin manhajar mota.ng sun shahara wajen siye da sayarwar motocin zamani na a zuwa gani a yaba. A manhajar mota.ng kana kwance akan gadonka za ka iya siyan mota ko ka sayar da motarka ta hannun mota.ng. Kai tsaye ku hanzarta ziyartar shafin www.mota.ng tare da zaɓin kamfanin motar da kake buƙata, sannan ka danna show contact domin yin magana da wanda yake da alhakin siyar maka da mota. Za ku iya shiga Play Store ko App Store da ke kan wayoyin hannunku domin sauke manhajar mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Ba dai har ka siyo motar ba.
Mota.ng kenan, cikin sauƙi gashi har na mallaki mota. Duba ki gani.
A yanzu haka ba kwa buƙatar zuwa kasuwannin sai da motoci domin ga kasuwar mota.ng a tafin hannunku.
Wannan shine gaskiya. Ni ma da yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na siya mota.
Wannan abu ne mai sauƙi a mota.ng, abin da ka zaɓa shi zaka gani a zahiri.
Masu buƙatar siye da sayarwar.
Cikin minti 1 za ku iya zaɓen dukkan motar da kuke buƙata tare da kiran nambar wayar mai motar a shafin mota.ng. Da duk wanda yake buƙatar sai da motarsa kuwa zai iya ɗaukar hoton motar tare da ɗorawa a shafin mota.ng. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Madalla da mota.ng, domin gani ya kori ji.